أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah, abun bauta na gaskiya sama da ƙasa, abun bautan na farko da na ƙarshe, wanda shi ya halicci dukkanin halittu, ya samar da su daga rashi, kuma dukkan halittu mallakar shi ce, kuma dukkan halittu irin yadda ya so yake sarrafa su. Shi kaɗai ne ke da kyawawan sunaye da kuma siffofi maɗaukaka. Shi kaɗai ya cancanci ibada da duk wani nau'i na ibada, wani shi bai cancanta ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sada mu da alheri, ya kuma tsare mu daga dukkan sharri. To a wancan mako mun tsaya aya ta 53, amma akwai fa'idojin wayannan ayoyi. Wato wayannan ayoyi kusan aya 12 da muka karanta a wancan lokaci. Fa'idodin da ke cikinsu muke so mu gani. Ya tattara fa'idojin wace cikin inda yi musu lamba 1 zuwa 4. Fa'ida ta farko ya ce, alal mujrimi an yastahiyya min rabbihi. Wato ya zama dole akan mutumin da yake criminal, abinda ya zama wajibi kan shi ji kunya Allah mahalicin shi. An takuna ni'amullahi alaihi nazilatan fi jami'il lahazat, ta inda ni'imomin Allah ke sauka akan shi a duk kiftawan ido. Wa ma'asihi sa'idatan ila rabbih, amma ayyukan sabo da banna da yake aikatawa kullun suna tafiya zuwa ga Allah. Fi kullil awqat, a cikin dukkan lokuta. Kaga ya nuna cewa baya jin kunyan mahaliccin shi. To shine ake kiran shi da ya ji kunyan Allah, yayi godiya ga ni'imomin nan da Allah ya mishi. Bayan ya yi godiya ga ni'imomin da Allah maɗaukin sarki ya mishi, ya nisanci ɓanna don girmama Allah. Sai na biyu, yambaghi li ahli al-kufri wat takdhib, ya kamata ma'abota kafircewa Allah da ƙaryata Allah da ƙaryata manzannin Allah da ƙaryata abinda manzanni suka zo da shi, wa anwa'il ma'asi, da kuma ma'abota ayyukan sabo iri daban-daban. Abin da ya kamace su shine al-khawfu min Allah ta'ala, su ji tsoron Allah, an ya'khudhum bil azab, su ji tsoron kada Allah ya kama su ta hanyar yi musu azaba, ala ghiratin, suna cikin lokacin da ba su shirya ba, kada azaba Allah ta faɗa musu alhalin ba su shirya ba. Wahum la yash'uruna, ba su da ko sanin azaba za ta zo, to su ji tsoron Allah. Sai na uku, jami'un ni'ami min Allah ta'ala, din ni'imomi daga Allah ne, ni'ima kowace iri ce, to baki ɗansu daga Allah ne, ba daga mutum suke ba, ba daga wani Allah suke ba. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, duk abin da ya same ku na ni'ima daga Allah ne. Sannan kuma ya ce sawa'un almadiya, duk ɗaya ni'imar da take kowa yana iya taɓa ta ya gani, kan rizki kaman arziki, wasalama da kuma kuɓuta, wasiha da lafiya, awil ma'anawiya, ko kuma ni'imar da ba a iya ganinta a taɓa ta, kal amani, kaman samun aminci, a aminta ta hanyar kuɓuta, wal jah da alfarma, wal mansib da kuma matsayi, wa nahwiha da ire-irensu, dukkan su daga Allah ne. Sai na ƙarshe, la yajidu al-insanu malja'an, mutum ba zai taɓa samun malaba ba, likashfi durri anhu, ta inda za a kware wata cuta da ta faɗa mishi, fi waqti shada'id, a lokacin tsanani. Bayan da za a yi mutum ya iya samun wannan malaban a wurin kowa illa Allah ta'ala, sai dai a wurin Allah. Fa yadhiju bi du'a'i ilayhi, ta nan ne zai dinga Wato kururuwa yana roƙon Allah. Li ilmihi, dan mutum na da sanin cewa annahu la yaqdiru ahadun ala izalatil karɓi siwa, ba wanda zai iya kusar da bakin ciki in ba shi ba. Shi yasa Allah ya ba mu labari, fa idza rakibu fil fulki, kafirai idan sun shiga cikin wato jirgi, a cikin wato teku, da'u Allah mukhlisina lahu din. A lokacin da tekun nan ke ambaliya, suka ga tana kumfa tana sama, to sai su yi ta roƙon Allah shi kadai, suna masu tsarkake kiran gare shi, ba sa kiran Lata da Uzza da sauran abubuwan da ake bautawa wanda ba Allah ba. Shi kuma Allah sai ya amsa musu, ya tsira da su da ana musu wato ɗaurin talala. Falamma najahum ila albarri, a lokacin da suka ga ya tsira da su zuwa ga tudu, suna cikin aminci babu tsoro, to sai su mance ni'imar Allah. Dama jin daɗi na kawo sabo ga kafiri. Idan kafiri na cikin jin daɗi baya cikin wahala, yana sa shi wato kangarewa da kuma tsaurin kai. To abin da suka kasance suke yi kenan. Wannan shine fa'idojin wayannan ayoyi 12 daga aya ta 43 zuwa aya ta 54. Sai kuma sabon darasi na yau insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
To Allah madaukakin sarki sai yake faɗi a nan, wato akwai ɗan alaƙa da aya ta baya ta 54, inda madaukakin sarki ya ce a aya ta 53, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, duk abin da ya same ku na ni'ima daga Allah ne fa, ku gode wa Allah sai ya ƙara muku. Thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Bayan nan ku sani cewa a duk lokacin da wata cuta ta same ku, ko talauci, ko rashin lafiya, ko bala'i, zuwa ga Allah ne kuke ƙasƙantar da kanku ta hanyar roƙo don ya yaye muku wannan abin da ya same ku, sai Allah ya yi muku baiwa, ya yaye muku wannan azaba ko wannan masifa wacce ta faɗa muku, ba don komai ba don ku yi mishi ibada shi kaɗai, shi yasa ya yi muku wannan. Sai ya ce thumma idza kashafa dhurra ankum, sannan idan ya yaye muku wannan cuta, wato bala'i ko rashin lafiya ko talauci, idza fariqun minkum bi rabbihim yushrikun, wasu daga cikin ku sai su komo kuma su ci gaba da yin shirka. To shine wannan aya ta 55 ta ce dalilin haka liyakfuru, dan su butulci, dan su kafirce, bima atainahum, da abun nan da muka yi musu na ni'ima. Fatamattau, Allah ya ce to ku dai ji daɗi na ɗan wani lokaci. Fa sawfa ta'lamun, amma lokaci na zuwa za ku sani, za ku ɗanɗana wato bijirewa addinin Allah da kuka yi, za ku ɗanɗana wa haka lokaci zai zo. Shirkun billah, haɗa Allah da suke yi da wani wajen yin ibada, ja'alahum yakfuruna ni'amallahi alaihim, shi ya sanya suke kafircewa ni'imar Allah a kansu. Wa minna, daga cikin ni'imomin Allah da ya musu, kashfud durri, yayi musu bala'i, talauci ko rashin lafiya. Wali hadha qila lahum, saboda haka ne ma aka ce musu tamatta'u bima antum fihi min na'imin, ku ji daɗi a tsakanin abin da kuke cikin shi na ni'imomi, hatta ya'tiyakum azabullah al'ajil wal ajil, har azabar Allah tana nan za ta zo muku, ko dai wacce za a jinkirta zuwanta, ko kuma wacce za a gaggauta zuwanta tun a nan duniya. Amma ku hore, ma'ana ku hole, ku ci gaba da jin daɗi, azaban na nan zuwa, ko dai kusa ko nesa. Abin da ya ce musu kenan. Na'am.
ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون.
Wa yaj'aluna, suna sanya, wato su mushrikai suna sanya wato abubuwa na bautar wani Allah ga waɗanda suke lima la ya'lamuna, ga wanda ba su san ma me ake yi ba. Sai su ɗauko abin da yake haƙƙin Allah su miƙa shi zuwa ga wanda bai ma san an yi ba. Wato kenan nasiban, wani rabo, mimma razaqan, ma'ana wani kaso, Na dukiya sai su zo su ba wani Allah a matsayin sacrifice, cewa sun sadaukar. Shi wanda aka yi domin shi bai sani ba, kamar wani matacce da ke cikin kabari, ko wani abu mara rai, ko wani object da in aka yi saboda su bai ma san an yi ba. Allah madaukakin sarki ce, tallahi na rantse da Allah, da tus'alunna amma kuntum taftarun, za a yi muku tambaya game da abin da kuka kasance kuke kagawa, abubuwan nan da kuka kago kuka kirkiro na bautar wani Allah, za a tambaye ku akan haƙƙin Allah kun ɗauka kun baiwa bawan Allah, za a yi muku tambaya akan wannan. Ai wa yaj'alul mushrikuna li asnamihim, mushrikai suna sa ma gumakansu, allati la ta'lamu shay'an, gumakan da ba su san komai ba, li'annaha jamadatun, domin su daskararru ne marasa motsi, wala tanfa'u, ba su iya amfani, wala tadurru, ba su iya cutar da wanda bai da'a ba, wanda ya da'a ba su iya amfanin shi, ba su iya amfanar da shi, wanda ya citira ya ki da'a ba su iya cutar da shi. To sai su ɗauki wani kaso na arziki, isman min amwalihim, wani kaso na dukiyarsu, allati razaqnahum, wanda mu muka ba su arziki na wannan kasan, ya taqarrabuna bihi ilaiha, sai su miƙa wai a matsayin sacrifice da suke neman kusanci, suke kusantarwa zuwa ga wa'annan wato gumaka. Wallahi na rantsi da Allah, la tus'aluna, sai an tambaye ku, ku wa'annan mushrikai, yawmal qiyamati, a gobe kiyama, amma kuntum tazumuna, daga abin da kuke riyawa, min anna hadhihi al-asnama alihatun, na kan cewa wa'annan gumaka alloli ne, wa anna laha qisman min amwalikum, suna da wani kaso a dukiyarku wanda za ku ɗiba ku je ku kai musu. To irin wannan ake yi a wajen kaburbura su ma, sai a ɗebi dukiya a ce to za a kai wato wani sacrifice, sai a ɗauka a je a kai wa'annan masu gadin kabarin azzalimai su cinye. Shi yasa suna faɗa ga duk wanda yake yin kira zuwa ga Allah. Idan aka ce yanzu wani mutum ya mutu wanda yake muƙaddami a ɗariƙan sufanci, aka yi mai kabari ba a cikin makabarta ba, aka keɓe wani wuri aka mai kabari inda za a dinga zuwa ziyara, to abin da zai dinga faruwa kenan, ba za a shiga a fita lafiya ba, sai an yi asarar dukiya kuma sai an yi asarar imani. Idan an je an ce mu mun zo ne na ziyara kuma da neman albarka, to sai an miƙa kuɗi a wurin, a kwana a tashi sai an yi haka, ba a taɓa zuwa a fita lafiya. To wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ke suka, kuma sai ya tambaya akai a gobe kiyama. Na'am.
ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون.
Maɗaukakin sarki ya ce wa yaj'aluna lillahi albanati subhana, sannan su mushrikai suna danganta wato ‘ya'ya mata cewa na Allah ne, tsarki ya tabbata ga Allah. Walahum ma yashtahuna, kuma su abin da suke sha'awa shine suka zaba suka ce su suke da shi, amma abin da ba sa sha'awa shine haihuwar mata, sai su dinga jingina su ce mata na Allah ne, ma'ana 'ya'yan Allah ne, su kuma nasu abin da suke sha'awa. In gani ko? Wayansibul mushrikuna lillahi albanat, ‘ya'ya mata sai mushrikai suke dangana su zuwa ga cewa na Allah ne. Waya taqiduna, sai suke kudircewa anna hal mala'ika, ai mala'iku ne ma, fayansibuna ilaihi albunuwa, sai suke jingina ma Allah wato kenan ‘ya'ya. Wa yakhtaruna lahu ma la yuhibbunahu li anfusihim, sai kuma suke zaba ma Allah abin da su ba su zaba ma kansu ba, su so ga kawunansu. Tanazzaha subhanahu, tsarkakakken sarki ya tsabtata, wata kaddasa ya tsarkaka, amma ya ja'aluna lahu minha, daga abin da suke sanya mishi na ƴaƴa da suke jingina mishi. Wa yaj'aluna lahum ma tamilu ilaihi anfusuhum min al-awladi dhukur, su kuma sai suke sanya wa kawunansu abin da rayukan suke karkata zuwa gare shi na 'ya'ya maza. Fa ayyu jirmin a'zamu min hadha, to wani laifi wai wannan girma ka jingina wa Allah da. In ka tashi jingina ma Allah da ma sai ka jingina mai wanda kai baka so, wanda kai baka so sai ka jingina zuwa ga Allah, kai kuma ka zaɓi wanda kake so ka jingina wa kanka. Wannan banna ce wacce take ba ta kankanuwa ba. Na'am.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Wa Idza bushira ahaduhum bil untha, idan aka maɗansu bushara ta haihuwa da mace, ta haihuwar ya mace, dhalla wajhuhu muswaddan, wannan fuskar tashi za ta doge tana cikin wato baki, wa huwa kadhim, kuma yana cikin bakin ciki an mai haihuwar ɗiya mace. Ai wa idza ukhbira ahadu haula'il mushrikin, idan aka ba ɗaya daga cikin wayannan mushrikan labari bi miladi unsa, da haihuwar ya mace da matar shi ta yi, iswadda wajhuhu, sai fuskar shi ta baki kirin, min shiddati karahiyati ma ukhbira bihi, dan tsananin kin abin da aka bashi labari da shi. Wamtala qalbuhu hamman wa huznan, zuciyar shi sai ta cika da damuwa da bakin ciki. Thumma huwa yansibu ila Allah ma la yardahu li nafsi, shi kuma sai ya jingina zuwa ga Allah cewa 'ya'yan Allah ne su mata, abinda bai zaɓan ma kanshi ba, bai yarda da hakan ga kanshi ba. To bayani ya fito kenan a wannan ayan. Na'am.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Wannan jahiliya ce da Allah da kanshi ya yaƙa, shi ne yake mana bayanin ta nan. Ya ce ya tawara min alƙaumi, yana ɓoyewa daga wato jama'a shi wanda suke haɗaka, suke da tarayya cikin irin wannan aiki na banna. Min su'i ma bushira bihi, daga munin abin da aka mai albishir da shi na haihuwa. Yana kallon abu ne mai muni, an mai munin albishir, bisharar da aka mai ta munana a wurin shi, shi yasa yake ɓoye wa jama'ar shi. Ayumsikuhu ala hunin, ya ci gaba da riƙe wannan haihuwa da yayi akan wato nau'i na wulakantuwa, am yadsuhu fi turab, ko ya turbude wannan haihuwa da aka mai cikin turbaya. Ala, ku saurara, sa'a ma yahkumun, abinda suke hukuntawa ya munana. Ay yakhtafi, yana ɓoyewa, wa yataghayyabu, yana fakuwa, an qaumi, daga mutanen shi, min su'i ma ukhbira bihi, daga munin abin da aka bashi labari da shi, min miladi unsa, na haihuwar ɗiya mace. Wato kenan tuhaddithuhu nafsuhu, ran shi na bashi labari, ayumsiku hadhihi albinta ala dhullin wa inkisarin am ya'iduha, shin ya riƙe wannan diya akan kaskanci da karyewar zuciya, ko ya turbude ta, fa yukhfiha fi turab, ya ɓoye ta cikin turbaya. Ma aqbaha ma yahkumu bihi al-mushrikun, ya mamakin abin da mushrikai suke hukunci da shi. Haythu hakamu li rabbihim, da inda suka hukunta ga mahaliccin nan nasu, bima yakrahuna li anfusihim, da abin da suke ki ga kawunansu, amma sai suka jingina ga Allah. Wannan abun ya kai inda ya kai wato wajen muni. Na'am.
للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم.
Wato lillazina la yu'minuna bil akhirah, wa'annan kafiran da ba su imani da lahira ba, mun gane ai ko, shine masalu sau, wato mummunan wato siffa ta muni, wato wannan mummunan siffa ta muni ta tabbata gare shi. Masalu sau, mummunan siffa wacce take mai muni ta tabbata ga wayannan da suke su abin da suke yi, su ne suka siffantu da abin da yake mai muni na kowace siffa. Walillahi al-mathalul a'la, shi kuma Allah madaukakin sarki shike da siffofi abin godiya kuma wanda suka tabbata cikin ɗaukaka. Wa huwa al-azizul hakim, Allah kuma shine wanda yake ya buwayi kowa kuma shine mai cikar ilimi da hikima. Ma'ana lil kafirin, ga su wayannan kafirai, alladhina la yu'minuna bil akhirah, wanda ba su imani da lahira ba, sifatu sau, su suke da sifa ta muni, min alhajati lil walad, na buƙatar da, wal jahli, da kuma jahilci da suke ciki, wal kufri, da kafirci. Su ne suke da buƙatar da, Allah bai da buƙatar da. Walillahi sifatul hamida al-ulya, Allah kuma yana da sifofi abun yabo maɗaukaka, min aljalali, na girma, wal kamali, da kamala cika, wal ghina, da wadata, wal ilmi, da kuma ilimi.
Wa huwa subhana, shi tsarkakken sarki, al-aziz, mai buwaya ne, fi mulkihi, cikin mulkin shi, alladhi la yughalibuhu ahadun, wanda babu wanda zai rinjaye shi balle tana ya buƙaci taimako. Al-hakim, mai hikima ne, fi khalqihi, cikin halittar shi, wata dabirihi, da shiryawan shi, wata shiri'i, da kuma abin da ya ce wannan shari'a ta ce ku yi, wannan ba shari'a ta bace baka ku yi, ku yi da'a a gare ni ta wajen yi ko wajen bari. Allah ke da cikar hikima da ilimi da akan haka. Amma mu gajiyawa abin jinginawa ne zuwa ga mu, wato halittun Allah subhanahu wataala, ballantana wa'annan da Allah ya jingina musu mummunan siffa, wanda suke tunanin jingina buƙata zuwa ga Allah. Jahilci ne wannan. Allah bai da buƙata. Allah shi bai da buƙata, shi ba mabukaci ba ne ba, mawadaci ne shi, mai kamala ne shi, mai girma ne, ba mabukaci ba ne ba. Mu ne mabukata, mu ne ke da buƙata 'ya'ya, mu ne ke da buƙata abinci da sauran abubuwa, don wato talaucinmu da bukatuwarmu zuwa gare shi shi kadai, shi kadai ne mawadaci. Amma duk wanda ba Allah ba fakiri ne, mabukaci ne, buƙatar tashi kuma a wurin Allah madaukakin sarki. Na'am.
ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة، ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى.
Ai kawai ko ba sai lalle ka kai ba, in numfashi ba zai kai ba, tun sai dan ya tsaya can ma ka dan saki gunna. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi dhulmihim ma taraka 'alayha min dabba, sai kawai a dawo, ma taraka 'alayha min dabbatin walakin yu'akhiruhum, ana iyawa, walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Yau na.
ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة، ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Ha, sun la yasta'khiruna din ne, la yasta'khiruna sa'atin, ba za ka raba su ba.
فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Yau idan da numfashi zai ɗauke ko wannan dan saboda ma masu saurare, idan mutum ya ce fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'a, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, inda numfashi mutum ya gaba zai kai ba, sai ka raba, ba matsala. Gane ko? Ga abin da Allah madaukakin sarki yake cewa, walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim, da Allah madaukakin sarki zai yi azaba ya kama mutane a sakamakon laifin da suka yi na zalunci da kuma kafircin da wasu suka yi, ma'ana a sakamakon laifi, a sakamakon kafirci, inda Allah zai kama mutane da laifinsu, ma taraka ala dhahriha min dabba, da Allah bai bar wato wani mai motsi a fuskar ƙasa ba, ma'ana a nan doron ƙasa. Walakin sai dai abin da Allah ke yi, zai ƙyale bayi, yu'akhiruhum, zai jinkirta musu, ila ajalin musamma, zuwa ga wani lokaci, sai in an kai wannan lokacin tukuna. Wannan lokaci da aka ambace shi aka ce ga lokacin zai zo, amma babu wanda ya sani, sai dai an ambaci lokacin. Amma da za a ce abun duk da ake yi na laifi, na kafirci, na zalunci, Allah duk zai kama duk wanda ya yi, ya kama shi da laifi, ya yi mishi hukuma, da ba kowa yanzu a doron ƙasa. To sai dai ƙyalewan kuma da aka ga yayi ka a miƙe ƙafa, Allah ya jinkirta ne zuwa ga wani lokaci da ya ambata.
Shi kaɗai ya san lokacin. Fa idza jaa ajaluhum, idan ajalinsu ya zo, wato ƙarshen zaman su in ya zo a nan duniya, duk wanda ƙarshen zaman shi ya zo a nan duniya, la yastakhiruna sa'atan, ba za a jinkirta musu daidai da sa'a ba, kiftawa ido, ma'ana daidai da ɗan wani lokaci babu jinkiri. Wala yastaqdimuna, kuma ba za a yadda a ɗan ƙara su gaba ba. Yana zuwa kawai an datse rayuwa, lokaci na zuwa kawai an datse rayuwa. Mun fahimta ai ko? To shi yasa kada masu aikata ɓanna su dinga ganin sun sha, ba ku sha ba. Lokaci ne kawai jiran shi ake yi, kuma lokacin zai zo. Shi yasa kenan in kaga Allah bai gajiyawa, amma ya ƙyale ne sai lokaci yayi. Ba gajiyawa bace ba, babu abin da ya gagari Allah kafin kiftawan ido abu ya tabbata. Shi yasa an tabbata mana da ayoyi, duk wani abin da zai sa mu ji tsoron Allah daga buɗe duniya zuwa yau da mu muke rayuwa, da an nuna mana. Kallafa Annabi Sulaiman alaihi salam da tsuntsu ya yawo alhudu, da ya zo ya bashi labarin abin da ya gani, ya ce na walaha arshun azim, na ga wata mata, sai dai na gan suna bautan wani Allah, kuma na ganta da al'arshi, gado wanda yake mai girma na zinari da aka yi. Sai annabi wato Sulaiman, Allah ya hore mai mutane da aljanu suna mai hidima da tsuntsaye ma. Sai ce ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. To waye cikin ku zai iya zuwa min da wannan gado mai girma kafin su taho nan gare ni suna masu musulunta? Tunda na aika musu da sako na yin imani, kuma yana da yaƙini Allah ya sanar da shi za su taho su musulunta. To amma abin da zai nuna musu na girman Allah, dan su ga girman Allah, ce ni gadon kawai nake so a ɗauko min gadon. To kalla iko na Allah. Qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Yace ni zan iya jijjigo wannan gadon sai dai ka gan shi kafin ka miƙe ka zauna, kafin ka tashi daga wurin nan naka, ka tashi ka tafi ka dawo, za ka zo ka tarar da shi na kawo. Allah ya hore. Qala alladhi indahu ilmun min alkitab, shi kuma wani daga cikin mutane da Allah ya bashi ilimi na littafi, yana da sanin littafin Allah, ya ce ana atika bihi, ni ko zan zo maka da wannan gado da izinin Allah, da girman Allah zan zo maka da shi, qabla an yartadda ilayka tarfu, kafin wato idan dai bai yiwuwa in dai kai mai rai ne a ce idan kana nan tsaye, ai zaka kifta. To kafin ka kifta ka buɗe, zaka ga gadon a gaban ka, zan zo maka shi. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi. Kawai yana kifta da ya buɗe ido sai ga gado kawai ya gan shi a tabbata a wurin shi, an riga an gama shigo da shi, an buɗe ƙofa, yaya aka yi? Kawai ga gado ya riga ya shigo. Ya ce hadha min fadli rabbi, wannan falala ce ta Ubangiji na, mahalicci na Allah. Amma yayi haka ne liyabluwani, dan yi min jarabawa, a ashkuru, zan mai godiya, am akfur, ko zan kafirci. Tafiyar daga nan zuwa sama ɗaya, zuwa daga nan tafiya zuwa sama ta ɗaya, a tafiya irin ta abun duk da muke da shi mai gudu a nan, babu wanda za su iya yin tafiya daga nan zuwa sama su je su dawo. Ba wannan shekarun Allah bai yi irin wannan abun da zai yi wannan tafiyar ba, dan bai yarda da a yi tafiya daga nan zuwa sama ta ɗaya ba. Shi yasa babu wannan abun tafiyar, bai hore wa mutane ba. Amma jiyan da Jibril zai sako yanzu yanzu, zai sako ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da izinin Allah, kuma Jibril yana sama ta bakwai ne, amma yanzu yanzu zai sako. Akwai lokacin da kullum sai ya zo, akwai lokacin da zai zo ma ba sau ɗaya ba. To kaga wannan daga Allah ne, shi yasa ya kamace mu da mu ji tsoron Allah. Mun fahimta ai ko? To mu nan duk tafiyar da ake yi da ka gani, tafiyar da ake yi a nan, wato kan mata tsorata ka, wani ɗan abu ne da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana imani. To duk wani abin da ake buƙata da yi imani, Allah ya mana tanajin shi.
Wanda ya yi imani ya yi imani, wanda bai yi ba ya tabi, ya yi asara. Na'am, wai jaluna ko?
ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون.
To yau fassarar abin da ke cikin wannan na lajina ban dan ƙara fassara ba, aya ta 61. Walau yu'aqibu Allahu subhanahu an-nasa bi sababi zulmihim wa kufrihim, da tsarkakakken sarki zai wa mutane azaba sakamakon zaluncinsu da kafircinsu, ma taraka ala al-ardi min insan, da bai ban mutum raye a nan doron ƙasa ba, wala hayawanin ko wata dabba ya dibbu ala waje da zai dinga tattaki akan fuskar ƙasa, walakin na sai dai shi subhanahu tsarkaken sarki yu'akhiruhum, yana jinkirta wa mutane, yana jinkirta mu ma dukkan halittu, ila amadin, zuwa ga wani lokaci muhaddadin da aka iyakance, fi ilmihi, amma iyakance ne ga ilimin Allah shi kadai. Allah ma'abucin sirri kenan, kuma Allah ma'abucin ilimi. Tun da ya halicci duniya ya kaddarta ga lokacin da duniya ta kare, kuma babu wanda ya isa iya bankaɗo wannan sirrin. Sirri ne kadai na Allah, ba wanda ya sani, babu wani kenan, babu wani makusancin da Allah ya sanar da shi wannan ilimi. Annabi sai dai gaya mai alamomi aka yi, amma bai san ainihin a wace shekara ce za ta faru ba. To shi sa duk sanda wani makaryaci ya zo gaya ma ai 2020 kaza za a yi tashin kiyama, ka ce kai makaryaci ne, tashi ka ba mu wuri. Ba wanda ya san wannan. In ya tashi zuwa ba wanda ya sani, sai dai kawai in ka kai wannan lokacin dama, in ka kai wannan lokacin dama ya Allah kuma ya sawaka. Dan tashin kiyama za ta faru ne akan ashararan mutane. Kaga ai mu kanmu ba yi fatan tashin kiyama ta faru ba, muna nan a raye. Dan an yi ne za ta faru a ashararan mutane wanda ba za su zauna su karanta Qur'ani ba. In gane ai ko? Tashin kiyama ba za ta tabbata ba sai akan ashararan mutane. To yaushe za mu yi fatan mu kai wannan lokacin? Akwai sauran lokaci in Allah ya yarda. Dan irin wannan lokacin yanzu to ba za a zauna cikin wannan ɗakin ana karanta Qur'ani ba irin haka. A'a, an wuce wannan lokacin, ba za a karanta ba. Za a yi ne na irin lokacin da wasu ma za su ce to da mun ji an ce iya mu suna cewa la ilaha illallah. Da ni dai tsoho ma za a samu. Sai tsoho sosai zai ce to da dai wannan kalman dai kamar dai da iyayenmu na faɗanta. Ba za a yi tashin kiyama ba. Aljaziratul arabiyya kanta, tsibirin Larabawa, sai an samu cewa suna yin rawa, suna waƙa, suna kewaye gumaka. Wata mata za ta dinga rawa, suna zuwa suna waƙa, suna kewaye gumaka don bauta ga gumaka. Sai mutane gaba ɗaya sai wannan ma'ana a wannan addini bako a bako ya soma kuma zai koma a bako. Kuma wannan addini dama ramin shi Makka da Madina, kafin a yi tashin kiyama duk zai janye ya tsaya iya can. Haka al'amarin yake. To kaga ko akwai ban tsoro, ba ma yi fatan mu iske wannan lokacin ba. Allah ya sa kafin zuwa lokacin ma duk zuri'an mu sun kare. Yau kaga ai ka kuɓuta, ya zama to duk zuri'an ku gaba ɗaya sun kare, sai dai a shararan mutane su ne za su faru. Allah ya kare mu. To la ya ta'akharuna anhu, ba za su taba jinkirta ba in lokaci yayi yayi kenan. Wala ya taqaddamuna, kuma in lokacin ka bai ba za a baka kai ta rayuwa, za ka yi ta yi, lokaci bai yi ba. Walau waqtan yasiran, ko da lokacin kaɗan ne, ba za a ƙara ma ba, ba za a rage ba, sai in ya cika tukun. In ya cika sannan sai a yi maka. Haka abubuwan yake. Wannan iko kenan na Allah madaukakin sarki. Da zaran mutuwar ta kai lokacin in yayi, ai babu sauƙi abin. Shi yasa akwai wani mala'ikan mutuwa yana zuwa hira wurin annabin Allah. Sai zo hira wajen annabin Allah Suleiman alaihi salam, sai ga wani mutum, Allah ya sanar da shi cewa wannan mutumin ba a wannan wurin zai mutu ba, wuri ne mai nisa. Ko da ya zo hiran nan sai ya kura ma wannan mutumin ido, ya kalle shi, ya kura mai ido sosai. Aiko mutumin nan ya kaɗu kuwa, ya tsorata shi wannan mutumin. Ya dawo ya ce ma annabin Allah, ya ce akwai wani mutum da ya zo hira wurinka, ni dai kallon da ya mun so nake kawai a ɗauke ni daga wannan wurin, ba zan iya rayuwa ina zuwa ina ganin irin wannan mutum ba. Ina za a kai? Kai ce a kai ni wuri kaza. Ce wurin ya yi maka? Ya ce Ya roƙi Allah ya hore iska ta ɗaukai zuwa can wurin. Aka yi tafiya iska da shi zuwa can wurin. Shikenan kawai dama ma'aikata suna can na mala'iku. Yana zuwa suka kwantar da shi, suka zare ran. Ko da ya taho ya gaya musu, sai mala'iku ya ce a yi riga an gama, a yi mamakin da na yi, na ga zai mutu a wuri kaza, na gan shi a nan. Shi ne abin da ya ban mamaki, yaya abin kamar a ce zai mutu a China, kuma sai aka gan shi ga shi a nan Afirka, wanda aka ce zai mutu a China kuma ba su da abin tafiya na wanda zai kai shi. Shi yasa al'amarin kenan da muka gani, in lokaci ya riga ya yi kenan, ba dakata ba. A shi yasa muke addu'a Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya datar da mu. Na'am. Ko wa yaj'aluna lillahi ma yakrahuna, wato suna sanya abin da suke ƙi, suna sanya shi, suna jingina shi zuwa ga Allah, ma'ana kenan 'ya'ya mata, abin da suke yi kenan. Wa tashifu alsinatuhumul kadhiba, harsan su kuma na furta ƙarya, anna lahumul husna, cewa su a gobe a wurin Allah suna da kyakkyawa, ma'ana aljanna. La jarama, babu mamaki ko ba makawa, anna lahumun nara, abin da zai tabbata a gare su shine wuta. Wa annahum mufratuna, babu makawa kuma cewa in sun shiga za a bar su can, ma'ana za a bar su nan cikin wutan, ba za su fito ba. Wato abin da Allah madaukin sarki ke faɗi a nan, kamar yadda na jina ke faɗi, wa yaj'aluna lillahi subhanahu ma yakrahuna nisbatahu ilayhim min al-inafi, suna cewa na Allah ne abin da suke kyamar a jingina musu, amma su sai suke jingina wa Allah, shine yaya mata. Sannan wa tantiqu alsinatuhum bil kadhibi, harsan suna furta ƙarya, anna lahum inda Allahi al manzilatul husna, cewa su suna da matsayi a wurin Allah wanda yake matsayi mai kyau, aljanna kenan. In saha annahum sayub'athuna, amma wai da sharadi suke cewa har in ya inganta in mun mutu za a tayar da mu, to muna da kyakkyawan matsayi da Allah zai tanadar mana a gobe kiyama, suke faɗi, kama ya kuluna, kamar yadda suke faɗi. Haƙan da gaske ne, inna lahumun nar, wuta ce za ta tabbata gare su, ita ce ta gaskiya na abin da zai tabbata gare su. Wa innahum matrukuna fiya, kuma su za a ba su cikin wutan, la yakhrujuna minha abadan, ba za su fito daga cikin wutan nan ba har abada, ita ce matattararsu. Allah ya kare mu. Na'am.
تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم.
Yace tallahi, na rantse da Allah, laqad arsalna ila umamin min qablika, haƙiƙa mun aika wato 'yan saƙonni na manzanni zuwa ga al'ummomin da suke kafin wato aiko ka, ma'ana kafin wannan al'umma ta manzan Allah. Amma inda aka samu tasgaro, fa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, sai shaytan ya ƙawata musu miyagun ayyukansu suka ci gaba da yi. Fa huwa waliyuhumul yawma, a yau dai shine majibincin su. Sannan walahum azabun alim, suna jin daɗi don soyayyar da shaytan yake musu, da ruɗarsu da yake yi, da ɓannar da suke tarayya tsakaninsu da shi, ta inda ake taimakon juna ta wajen ɓanna, ba ni gishiri in baka manda, haka suke musanya a tsakaninsu. To amma wuta da azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. Ma'ana tallahi, na rantse da Allah, in ji faɗin Allah, laqad ba'athna rusulan, mun aiko da manzanni, ila umamin, zuwa ga al'ummomi mabambanta, min qablika, kafin kai ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo. Fa hassana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ya kyautata ya ƙawata musu ayyukansu, alqabiha, ayyuka masu muni sai da ya ƙawata su, mina shirki, na shirka, wal kufri, da kafirci, wal ma'asi, da ayyukan sabo. Fa huwa nasiruhum almazlum, shine mai taimakon su kamar yadda suke riyawa, yawmal qiyamati, a gobe kiyama, wai shi zai taimake su. Fala yastansiruhu, kuma lalle za su nemi cewa ya iblis, zo ka taimaka mana.
Walahum yawmal qiyamati azabun muji, amma suna da azaba mai sanya radadi a gobe kiyama. Shi ma ina ya gani? Zai ce a ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi. Ma'ana kenan ni ɗin nan na kafirce ma abin da kuka bauta wanda ba Allah ba, ni ban tilasta ku ba akan ku yi, na batar da ku kuka zaɓi wannan batan. Gani ko? Kuma anzalna alaikal kitab.
وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه، إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Yace wa ma anzalna alaikal kitab, ya kai wannan manzo, wato ba mu saukar da wannan littafi a gare ka ba, ma'ana alqur'ani, illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi, sai dan kai bayani ga dukkan mutane, kai musu bayanin abin da suke da saɓani akai, ma'ana abin da ya shafi kadaita Allah da tayar da mutane bayan mutuwa da hukunce-hukunce na shari'a irin yadda Allah ke so a rayu a kansu, a yi mai ɗa'a, sai don kai musu wannan bayani. Wa hudan, kuma don kai musu bayanin cewa alkur'ani shari'a ne, wa rahmatan, alkur'ani rahama ce, liqaumin yu'minuna, amma ga mutanen nan da suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzan Allah da sauran dukkan manzanni, suka yi imani da abin da alkur'ani ya zo da shi, to su ne za su amfana da ita wannan gaskiya. Ma'ana wa ma anzalna alayka ayyuhar rasulu alqur'ana, ya kai wannan manzo ba mu sauka maka da alqur'ani ba, illa litubayyana li jami'in nas, sai dan kai ma dukkan mutane bayani makhtalafu fihi, abin da suka saba cikin shi, min at-tauhid, na kadaita Allah, wal ba'th, da tayar da mutane bayan mutuwa, wa ahkamish shar'i, da hukunce hukuncen shari'a, wa an yakuna alqur'anu hidayatan, kuma alqur'ani shari'a ne, wa rahmatan, rahma ce, lil mu'minina billahi wa bi rusulihi, ga wayannan da suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzannin Allah, wa bima jaa bihi alquran, kuma suka yi imani da abin da alqur'ani ya zo da shi, fa humul ladina yantafi'una bil haqq, su ne wanda za su amfana da wannan gaskiya da muka saukar maka. To alhamdulillah, mun karanta kenan daga aya ta 55 zuwa aya ta 64. Idan Allah madaukin sarki kai mako mai zuwa, za mu karanta fa'idoji daga fa'ida ta 1 zuwa fa'ida ta 4, kamun shiga wato daga aya ta 65 zuwa aya ta 72. Da fatan wannan zama da muka yi, abin da muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi kuskure, Allah muke roƙo da ya yafe mana duk abin da muka yi na kuskure. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.